Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A ban ga wani dalili da za a yi ta musu akan cewa wa Jesus bai mutu ba, saboda ban taɓa ganin wani Bayahude har izuwa yau da yake musun cewa wai kakanninsa ba su suka kashe Jesus ba. A duk sun yadda, duk da cewa su da damansu ba su imani da Jesus ba, amma sun yadda da cewa kakanninsu ne suka kashe shi. A saboda kasan da daman Yahudawa ba su imani da Jesus ba, saboda suna addinin Judaism ne. Amma da ka tambaya sun sani, za su ce maka kakanninsu ne wato suka kashe Jesus. Kuma su ma sun yadda Jesus ya mutu, amma fa daga baya ya tashi. A kuma har yanzu kabarin na nan a can wato a matsayin shaida. A san babu wani Bayahude wato wanda yake musu hakan. To kuma kamar bayanin da ya yi, lokacin da Jesus ya shiga wannan gonan, yana kokuwa ne wato da ruhinsa, saboda babu dama a yi rayuwa a cikin tsoka da jini babu wato ruhi a jikin mutum. In kun tuna lokacin da Adamu da Hawwa'u suka faɗi a jarabawa aljanna, to kun ga shi ma wato Jesus abin ya yi kamanceceniya da haka, saboda ainihin aikin da Allah ya turo shi shine ya zo ya ceci an Adam daga wato zunubansu a duniyar nan. To shi ma Jesus ya je wannan gonan, ana kiran shi wato gonan Getsemane. To faɗa ne da Jesus ya yi wato da ruhinsa, ba wai ya je wannan gonan domin ya huta ba ne. To za ku ji ɗazu a bayanin Sheikh ya ce lokacin da Jesus ya tashi, ya yi addu'a wato zufa yana ta fitowa a goshinsa mai kauri kamar. To sanadiyan faɗan da yake ta yi da ruhinsa ne saboda ya samu ya cimma wannan aiki da aka aiko shi. Saboda Bible ya ce akwai yanayin da babu wani ɗan adam da zai iya ƙetarewa. A lokacin da Jesus zai sauke wannan aiki da aka turo shi, da gaske ya yi bayanai. Wato da gaske ya ce mahaifinsa ya ɗauke wannan gicciwa da za a yi masa. Ya ce ba wai don sona ba amma don son ka. To shi sa ma za ka ji Jesus yana cewa ni da mahaifina wato abu guda ɗaya ne. Yana cewa ba zan iya wani abu da ƙashin kaina ba sai dai abin da Allah ya hukunta mun. A to shi Jesus Christ ya kasance wato ya yadda da bayani ko hukuncin Allah wato wanda ya aiko shi. Yana cewa shi bai da ra'ayinsa, ba ni da ra'ayi sai da ra'ayinka. To kaga kuma hukuncin Allah ne wato Jesus ya mutu domin zunuban 'yan Adam. Wanda shi Jesus shi ya sauke wato wannan hakkin. Kuma ina sare ƙwarai a wancan lokacin wanda aka kashe su wato aka gice su a cross, wato tatattun 'yan ta'adda ne. To shi sa ka karanta Bible za ka ga Jesus Christ wato an gicciye shi ne tare da masu manyan laifuka. 'Yan fashi a nan gefen, 'yan fashin a can gefen. Kuma da gaske Bible ya ce tsinuwa ya tabbata akan wanda aka kashe su ta hanyar gicciyewa. Kuma hakan ya faru ne saboda Jesus ya ɗauki nauyin dukkan zunuban wato mutanen duniya. Shi sa aka gicciye shi. Kuka ga an gicciye shi ta wannan hanyar tare da wasu 'yan ta'adda, kuma haka wato Bible ya bayani. Ya mutu ta wannan hanyar saboda 'yan adam su samu sun tsira. A to yanzu bari in dawo in yi bayanin sadaukarwan yanka da Yahudawa wato suke a lokacin da. A samsam ban yadda na yi imani da cewa wato wannan sadaukarwan yanka da suke yi na Annabi Musa da mutanensa akan cewa wai bautan shiɗanu ba ne. Domin littafi na ya yi bayani, kuma kai ma an ka imani da Annabi Musa, ya kamata a ce ka yi imani da duk koyarwansa wato da tsarin dokokinsu. Domin a lokacinsu sukan wato yanka dabbobi sadaukarwa ba wai mashiɗanu ba amma ma Allah. Kuma babu wanda zai musu akan hakan. Kuma ina son kowa ya sani, wato muƙabala yana ba da dama a kowa wato ya faɗi irin fahimtansa. Kuma wannan shine iya abin da na karanta, kuma ba ina bayani don in ɓata ma wato wani rai ba ne, ko don in musguna ma imanin wasu. Amma sai don in bayyana muku haske wato na gospel in Christ, da kuma kusan asalin dalilin da yasa aka turo Jesus wato wannan duniya. Shi sa ma wasu daga abokaina suke tambaya na me yasa nake so na zo nan. Suka ce domin duk bayani na ba za ku yadda ba. Nace ni dai sai na yi ƙoƙari na zo na faɗa muku hasken na dalilin zuwan Christ. Kuma da za a ce a samu lokaci na ga bambance-bambancen, saboda na ga bambance-bambance wanda shi shak yake ta cewa wato kurakurai ne a cikin Bible, kuma wato ba kurakurai ba ne. San ba kurakurai ba ne, dun da ina da lokaci da za a samu wato lokaci da na zo da littafi na nuna muku inda kuke cewa kurakurai ne, in ce muku to ga asalin inda wato tushen zancen yake. To amma ba lokaci, na gode wato da karama ni da kuka yi.
Na yi murna, Allah ya albarkace mu wato duka. To domin sauraron kashi na 9, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.